Hajji kamar babban mutum ne, sai ya gayyato wani shugaba ko kuma wani mutum ma ya ce, "Ka zo, ina so ka kawo min ziyara ka kwana 2." To da ka zo, ina baka taɓa zuwa ƙasarsa ba ko baka ma taɓa zuwa ba. Kaga yana so ya girmama ka, zai sa ka a moto kuna yawo. Ka je nan ka ga irin abin kallo a ƙasarsu mai kyau, ka je nan ka ga abin kallo a ƙasarsu mai kyau, ka zo nan. Kai ma lokacin da zaka zo, kana zuwa an ce shugaban ƙasa ya ce za ku fita, ai za ka sa sababbin kaya. Saboda haka mutum ya je aikin hajji, yana zuwa lokaci za a ce cire kaya, sa sababbi, ka sa izarin ka sabo, ka sa gyautin ka sabo. Da ka zo wajen gidan mai gida, shi ne ka zo Ka'aba, to ka zo ka yi sallama ko gaisa, sai a ce to bari a fara yawo da kai. Da ka gama dawafi sai a kama hannunka sai a kai ka Safa. Ka ga irin Safa, ka ga yadda ke, ka gama sai a kai ka Marwa, ka gama sai a ce mu je Arfa, a kai ka Mina ka zagaya, ka ga yadda take, a ce mu je Muzdalifa. Daga Muzdalifa ka gama sai a ce mu je Arfa, daga Arfa ka gama sai ka zo nan. To shikenan, da an gama yawo sai a ce to mu je ka huta ka kuma ci kayan marmari. To shikenan, an gama aikin hajji da safe kenan, sai a zo a yanka rago a shiga cin daɗi. Saboda haka duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta shi ya tafi ya je wannan aikin hajji, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, yadda Allah ya faɗa, kuma babban falalarsa, ba wani wuri da zaka je ka aiki a ninka maka lada irin wannan wurin. Ba wani wato wuri da zaka je ka aiki a yafi maka zunubi irin wannan wurin. Shi yasa Allah ya tattara su ya ce duka fihi ayatun bayyinatun, akwai ayoyi masu ban mamaki. Wato sallah guda ɗaya in kai a Ka'aba, to daidai da sallah 100,000 ke da na anguwan gidan. Sallah 100,000. Bayyinatu, ayoyi wato mabayyana sun tabbata. Minha maqamu Ibrahim, daga cikin ayoyi akwai maqamu Ibrahim, shi ne wanda muka faɗa wanda Annabi Ibrahim ya hau ya ginin Ka'aba ɗin shi. Ai da hajarul lazi, wato an ce duk duniya ba wata al'ummar da ke da wani abu da za ta nuna ta ce wannan abin daga aljanna aka kawo shi sai al'ummar manzo Allah. Ga hajar aswad ɗaya, ga muqamu Ibrahim ɗin, wa'annan duwatsu ne na yakutu ne na aljanna aka zo da su. Wannan Annabi Ibrahim ya hau ya gini, wannan kuma aka sa shi. Allah ya ce hannuna ne, duk wanda ya sumbace shi ya taɓe shi to ya gaisa da ni, hannun Allah ne. Man dakhalahu, ay allazi qama alaihi inda bina'il baiti, shine wato maqamu Ibrahim, wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya ya gina ɗaki. Fa asara qadamahu, har za ka ga alamar diga wato kafafunsa guda biyu. Wa baqiya ila al'ana, Shehu ya ce yana nan har yanzu. To mu ma muka ce Shehu yana nan har yanzu. Ma tadawul zamani, tare da cewa ne lokaci ya yi tsawo. Kaga Annabi Ibrahim alaihi salam zuwa Annabi Isa alaihi salam shekara 2975. Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad shekara 900, 560 da wani abu. To dukkan sa ba 600 ba wani abu. Kaga ana maganar shekaru 3000 da wani abu, amma har yanzu yana nan yake. Wanda ya isa aminci da Allah, ya kuma isa ya nuna maka abin Allah ne, ba wanda ya isa ya taɓa shi. Ma tadawul zamani, tare da wato dogon lokaci, wa tadawul aidi, da kuma caccanjawar yanayi. Yau waɗannan ke kula da wurin, yau waɗancan ke kula da wurin, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Shi ne tadawul aidi, caccanjawar hannu na shugabanci. Amma bai sa wurin ya zamo wato maƙamu Ibrahim ɗin ya ɗauke ba, bai sa kuma wato Hajarul Aswadin wato ta ɗauke ba. An gane ko? Wa minha, yana cikin ayatun bayyinatu da ke cikin Ka'aba, wato shine tad'iful hasanati, ninka wato kyawawan ayyuka fihi, duk abin da kai a cikin su za a ninka ladan shi. Bayan wancan karatu da muke yi a cikin ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Saboda haka wanda haka duk wanda ya shiga cikin Ka'aba kana aminan, ya zama amintacce, la yuta'arradu ilayhi bi qatlin aw zulmin aw ghayri zalika. Duk wanda ya shiga Ka'aba, ko da ya kashe wani ne ko ya cuci wani, to da ya zo, to ya zo hannun babba sai a ƙyale shi, sai kuma ya samu ya fita. Ai, amma dai Allah ya ga mana, fala taqtulu inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fihi, fa in qataluukum faqtuluhum. Ko ba haka ba? To a nan malamai suka ce in mutum ya riƙe Ka'aban don ya cuta ya gudu ciki shi ne, to ko ya shiga sai a kamo shi. Walillahi, Allah ba a faɗi yanzu darajoji bakin gwargwado da ke kan Ka'aba, ke cikin Ka'aba ba. To lillahi ala nasi hijjul baiti. Allah ya wajabta ma mutane hajjantar wannan ɗaki, wato su Yahudawa yadda muka fara karatu.
Suka ce manzo Allah da ya juya yana kallon Ka'aba.